أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna Alhamis, 9 ga watan 9, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2021, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama alif 1443. Insha Allahu yau za mu ci gaba da karatunmu wadda yake zuwa ma 'yan uwa kai tsaye daga wannan kafa mai albarka mai taken sharrin ƙungiya da ƙungiyanci, wadda a karatuttukan da suka gabata mun ɗauko wasu maudu'ai masu muhimmanci mun yi ardinsu ga 'yan uwa, sun fahimci me ake nufi da ƙungiya a musulunci, sannan menene nash'a, menene farkon ƙungiya a musulunci, sannan wasu musibu ƙungiyoyi suke haifarwa a addinin musulunci. Amma ainihin manufan wannan karatu shine ya fayyace ma 'yan uwa hatsari na rarraban kan musulmi da kuma ainihin ƙungiyoyin da ya kamata kowane musulmi ya tsorace ma waɗannan ƙungiyoyin domin gujewa samun matsala cikin addininsa, samun matsala cikin alaƙansa da Ubangiji da alaƙansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ambaci wato manya-manyan ƙungiyoyin da aka samu a zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda bayan mun ambaci waɗannan manya-manyan ƙungiyoyin sai muka ce mun ambaci ƙwaya huɗu ne. Mun ambaci bayanin Shaharistani kenan cikin Almilal wan Nihal, ta'arifin da ya yi ma alfiraq. Sai muka ce to waɗannan ƙungiyoyi ƙwaya huɗu da Shaharistani ya bayyana su akan su ne usulul firaqil islamiyya, su ne al-khawarij da ash-shi'a da al-mu'tazila da al-qadariyya. To za mu bi waɗannan ƙungiyoyi ƙwaya huɗu, za mu arrafa su gwargwadon bayanin da malaman musulunci suka yi a kansu. Da farko, kar mu manta cewa Allah Ubangiji ya maimaita kira zuwa ga al'umman musulmi zuwa ga haɗin kai da nisantar rarraba a ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani. Wanda Allah Ubangiji ya nuna cewa wannan rarraba shine tushe na kowane fitina, shine tushe na wato raunin musulunci, shine tushe na raunin al'umma. Allah Ubangiji ya faɗa cikin suratu Ali Imran aya na 103, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Allah Ubangiji ya nuna dukkanin matsalolin da al'umma za su samu na tasgaro da rashin wato samun ci gaba yana da alaƙa da rarrabuwa. Saboda haka sharri na rarrabuwa shine sharrin da al'umman musulmi suke fama da shi tun daga kan wato ƙarni na biyu ko tun daga ƙarni na farko. Al'umman musulmi suka fuskanci waɗannan matsaloli, kuma har zuwa yanzu suke samun matsaloli ta hanyar waɗannan rarrabuwa. To manufan wannan karatu ya haska ma ɗan uwa ƙungiyoyin da zai kiyayi waɗannan ƙungiyoyin, ya nisanci waɗannan ƙungiyoyin, ya tabbatar da cewa waɗannan ƙungiyoyin sharri ne da fitintunu wanda manzon Allah ya ba da labarinsu, kuma ya umarci dukkanin al'ummansa su guje ma wannan rarraba ɗin. Mun yi bayani akan ta'arifin da Shaharistani ya yi ma al-Khawarij, duk da cewa wato ta'arifin Khawarij wadda shine ta'arifi wadda ya fi shahara shine firqatun min al-firaq al-islamiyya karaju ala imami Ali wa kalafu ra'ayahu wa yutlaqu ala man kharaja ala al-khulafa'i wa nahwihi. Wasu jama'a ne da suka fito na fito da Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu, suka kafirta Sayyidina Ali, suka kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akan kira su da duk wani mutumin da ya saba ma shugaban musulunci, to akan ce masa khawarij. Sannan Mun ambaci ta'arifin da wato al-Imam al-Ash'ari yayi, mun ambaci ta'arifin da wannan mai Alfarqu Bainal Firaq Abdul Qahir al-Baghdadi yayi. To yau abin da zamu shiga kai tsaye shine Khawariju suna da sunaye wanda sunayensu yana da yawa. Idan muka duba wato Abdul Qahir al-Baghdadi cikin Alfarqu Bainal Firaq ya faɗa mana mabambantan nau'o'insu wanda suka kai su guda 20, ƙungiya daban-daban daga wannan ƙungiyan wannan ƙungiyan guda 20 mun ambace su. To amma za mu ambaci wasu daga cikin shahararrun sunayensu wanda suka shahara da shi a duniya, kuma duka littattafan musulunci sun tabbatar da haka. Mafi yawa, kamar yadda idan muka duba littafin Abul Hassan al-Ash'ari mai suna Maqalatul Islamiyyin, ya yi bayani akan su Khawarij, yanda su ba su suka ambaci kansu da Khawarij ba, su dai suna kiran kansu Jama'atul Mu'minin, ko ku suna kiran su kansu Ahlul Iman. Wannan sunan biyu suke ambatan kansu da shi. Kamar yadda yanzu zaka ga ƙungiya na ta'addanci da zubar da jinin musulmi, su za su kira kansu Jama'atu Ahli Sunnati wal Jama'a, ko ƙungiya na ta'addanci su ne za su kira kansu Jama'atu Ahlil Iman ko Jama'atul Jihad da sauransu. To haka su ma Khawarij a zamanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu sun yi ma kansu suna da Jama'atul Mu'minina ko Ahlul Iman. Amma daga cikin sunayensu shahararru wanda Annabi ya ambata su da ƙwaya ɗaya shine Khawarij, al-Mariqa. To akwai al-Khawarij, akwai al-Haruriyya. Wannan al-Haruriyya ɗin nisba ne zuwa ga Harura. Harura wani gari ne da yake kusa da Kufa, wanda a wannan garin ne Khawarij suka ja daga, suka ware, suka bauɗe ma Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Akwai ashurat, sukan kira kansu da Shurat. Abin da yasa suke kiran kansu da Shurat, nisba zuwa ga ayan nan na inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sannan akwai almariqa. Almariqa kuma wato nisba ne zuwa ga hadisin nan da manzon Allah ya ce yamruquna minal islami kama yamruqu sahmu minar ramiyati. Akwai kuma almuhakkima daga cikin sunayensu. Almuhakkima kuma nisba ne zuwa ga cewa da suke yi la hukuma illa lillah, babu wani hukunci ma wani mutum sai hukuncin da Allah ya yi. Sannan akwai annawasib. Annawasib kuma akan faɗa musu nawasib ne sabila da tsananin ƙin da suke yi ma Sayyiduna Ali da tsananin ƙin da suke yi ma Ahlul Baiti. Kuma akan kira su Ahlun Nahrawan, kuma akan kira su al-Ibadiyya, wanda sunan nakin su yana da yawa, amma mun takaita akan waɗannan sunaye guda takwas: al-Khawariju, al-Haruriyya, ash-Shuratu, al-Mariqa, al-Muhakkima, an-Nawasib, Ahlun Nahrawan, sai kuma al-Ibadiyya. To idan muka duba za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi bayani akan fitowan Khawariju da yanda da su yi yaɗo cikin al'umma da kuma sharrunsu da yanda da suna yaɗa fitina tsakanin al'umman musulmi, kuma suna da'awan cewa su ne ainihin muminai, su ne ainihin musulmai, kuma su ne ainihin Ahlus sunna. Manzon Allah dukka ya yi wannan bayanin, kusan duka sihahu, babu wani daga cikin sihahu wanda ba a fitar da hadisi da yake bayani akan khawariju da siffofin khawarij ba. Amma mun ɗauko hadisai wanda ba su shige ƙwaya huɗu ba ko ƙwaya uku, wato domin mu haska ma 'yan uwa su ga shashin hadisan da manzon Allah ya yi ishara zuwa ga fitowansu da kuma siffofinsu. Na farko mu ɗauko hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda hadisin yana da tsawo, amma na yanko wani ɓangare daga hadisin sabila da wato nan ne nake so 'yan uwa su ɗauka su riƙe, sabila da nan ne ainihin point ɗin da yake bayyana wato su khawarij ɗin. Hadisin ya ɗauko bayani akan tun daga lokacin da manzon Allah aka dawo daga yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kaso na abin da aka zo da shi, aka ba ma kowa nasa. To bayan an raba, sai wani mutum, fa aqbala rajulun ga'irul ainaini nati'ul jabini kassul lihiyati faqala ittaqillaha ya Muhammad. Faqala sallallahu alaihi wasallam man yuti Allah idza asaituhu ayamunini Allah ala ahli al-ardi wala ta'manuni Fasa'alahu rajulun qatlahu ahsibuhu Khalid ibn Walid, famana'ahu sallallahu alaihi wa sallama. Falamma walla qala inna min di'di'i hadha aw fi aqibi hadha qaumun yaqra'una al-Qur'ana wa la yujawizu hanajirahum yamruquna min al-islam muruqa as-sahmi min ar-ramiyati yaqtuluna ahla al-islam wa yad'una ahla al-awthan la'in ana adraktuhum la'aqtulannahum qatla 'adin. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Wannan mutum da ya tashi a gaban manzon Allah wanda aka kira shi da Zulkuwaisara, wanda ga'irul ainaini, daga cikin sifofinsa yana da ido gulu-gulu, manya-manyan ido kenan. Nati'ul jabini, yana da tudun goshi, kassul lihiyati, ya tara gemu da yawa. Sai ya ce wa manzon Allah, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Subhanallah, subhanallah. Ya ce wa annabi, ka ji tsoron Allah ya Muhammad. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, man yuti illaha in asaituhu, waye zai bi Allah in ni na saba ma Allah? Aya'mununi Allahu ala ahli al-ardi wala ta'manuni? Allah zai amintar da ni yan turo ni annabi zuwa ga al'umman duniya, ko kuma ba za ku aminta da ni ba? Fasa'alahu rajulun qatlahu, sai wani mutum ya roƙi manzon Allah ya ce zai kashe Zulkuwaisara. Ruwayan ya ce ahsibuhu Khalid ibn Walid, ina tsammanin Khalid ibn Walid ne. Famana'ahu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce masa ka bar shi kar ka kashe shi. A wani ruwayan kuma aka ce Sayyiduna Umar ne. Annabi ya ce ka bar shi kar ka kashe shi. Falamma waliya, lokacin da ya juya, ko falamma walla, qala, sai manzon Allah ce inna min di'i hadha, daga tsatson wannan, aw fi aqibi hadha, ko a ƙarshen wannan mutumin akwai wasu mutanen da za su fito, yaqra'una alqur'ana, suna karatun qur'ani kuma sun iya karatun qur'ani, amma wala yujawizu hanajirahum, baya shige maƙogwaronsu. Yamruquna min al-islam, suna fita daga musulunci, muruqas sahmi min ar-ramiyya, irin yanda wato kifiya yake fita daga tsirkiya. Yaktuluna ahlal Islami, suna kashe musulmai, suna yaƙan musulmai, wa yad'una ahlal awsan, suna kiran arna, suna kiran masu bautan gunki domin su zo su haɗa kai da su. Annabi ya ce la'in ana adraktuhum la'aktulannahum qatla adin, in na riske su zan kashe su irin kisan adawa. Wannan hadisi ne na Bukhari, hadisi na 3344. Sannan Muslim ya fitar da shi hadisi na 2448. To wannan kenan. Abinda za mu riƙe cikin wannan hadisi daga cikin sifofin da aka bayar na wannan mutum, da akwai wato ga'irul ainaini, mai manya-manyan ido, akwai kassul lihiyati, mai yalwan gemu, sannan kuma akwai wato alama na rashin kunya, cewa da yayi ittaqillaha, ma'ana ba su da kunya, suna da ikon su iya magana a gaban kowane mutum, duk imaninsa, duk girmansa, duk darajansa, da tsaurin zuciya. So idan muka je hadisi na biyu, za mu samu hadisin Sayyidina Ali ibn Abi Talib wanda yake cikin Bukhari, hadisi na 6930. Muslim kuma ya kawo shi cikin hadisi na 2459, hadisin Aliyu karramallahu wajhahu. Yace idza haddastukum an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa wallahi la an akhirra min as-sama'i ahabbu ilayya min an akziba ala rasulillah, wa inni sami'tu Rasulallahi yaqul sayakhruju qaumun fi akhir az-zaman ahdasul asnan sufaha'ul ahlam yaquluna min qawli khairil bariyati wa la yujawizu hanajirahum yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum fa inna fi qatlihim ajrun inda Allahi liman qatalahum. Hadisin Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Sayyidina Ali yake cewa sahabbansa, idza haddastukum an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama hadisan, idan na baku wani labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace fa wallahi na rantse, la an akharra minas sama'i, in faɗo daga sama ayi sai an yi sama da ni kamar yadda mutum zai hau jirgi, to sai an yi sama da ni na je can sama a hurgo ni, shi yafi soyuwa a gare ni min an akziba ala rasulillahi, akan nayi ƙarya wa manzon Allah. Wa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yakhruju qaumun fi akhiriz zaman, wasu mutane da su fito a ƙarshen zamani, a hadasul asnan, masu ƙananun shekaru, sufaha'ul ahlam, Masu wautan ƙwaƙwalwa, ba su da wayo. Yaquluna min qawli khairil bariya, suna faɗin daga maganganun Annabi Muhammadu. Koko a wani ruwayan yaquluna min khairi qawlil bariya, suna yawan karanta fiyayyen maganganun halittu, shine Alqur'ani kenan, amma la yujawizu hanajirahum, baya shige karankaramansu. Yamruquna min addini, suna fita daga addini, kama yamruqu saminan ramiya, kaman yanda wato mashi yake fita daga tsirkiya. Fa aina malakitumuhum, duk yanda kuka haɗu da su, faqtuluhum, ku kashe su, fa inna fi qatlihim ajrun liman qatalahum yawmal qiyamah, duk wanda ya kashe su yana da rana lada ranan gobe kiyama. Shine muka ce mutum ya duba Bukhari hadisi 6930, Muslim hadisi na 2459. Sayyiduna Ali karramallahu wajahu ya sufanta sufan wannan mutum ko waɗannan khawariju, yace daga cikin sufofinsu akwai sufaha'ul ahlam, su wawaye ne, zaka gansu suna magana sai ka ce ina hankalinsu ya tafi. Sannan huda sa'ul asnan ko ahdasul asnan, shekarunsu kaɗan ne, yara ne, matasa ne, ba za ka ga masu shekaru a cikinsu ba. Sannan ya ƙuluna min ƙauli khairil bariya, suna yawan karanta hadisai koko suna yawan karanta Alƙur'ani, amma wannan ƙur'anin iyakansa kan harshensu, baya shigewa maƙogwaronsu. Kun ji wannan hadisi na biyu na Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya takaita akan waɗannan sifofi da na faɗa mana: sufaha'ul ahlam, hudasa'ul asnan, yaquluna min qawli khairil bariya, la yujawizu hanajirahum. So idan muka je wani hadisin, hadisin Abu Salama, an Abi Salama wa Ata ibn Yasar, hadisin Abu Salama da Ata'u ibn Yasar, annahuma ataya Aba Sa'id al-Khudri fasa'ala anil haruriyya فقال: لا أدري ما الحرورية، ولكن سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يخرج في هذه الأمة قوم تحقرون صلاتكم مع صلاتهم، يقرؤون القرآن لا يجاوز هناجرهم، يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية. Wannan kenan hadisin Abu Salama da Ata'u ibn Yasar sun zo gurin Abu Sa'id al-Khudri, sahabin manzan Allah, sai suka tambaye shi: "Ka ba mu labari akan haruriya." Sai ya ce: "Ban san wani suna sunansa haruriya ba, amma na ji manzan Allah ya ce ya khuruju fi hadhihi al-umma qaumun, wasu mutane da su fito daga wannan al'umma, ta haƙiruna salatakum ma'a salatihim, za ku raina sallansu in kuka ga yanda suka iya yin sallah, yaqra'una alqur'ana la yujawizu hanajirahum, suna karanta Qur'ani bai shige karankaramansu, yamruquna min ad-dini muruqa sahmi min ar-ramiya, suna fita daga addini irin yanda kifiya yake fita, irin yanda wato kifiya yake fita daga tsirkiya." Wannan ma Bukhari hadisi na 6931. Kaga a wannan hadisi shi kuma na Abu Salama da Ata'u ibn Yasarin, abinda za mu fa'idantu da shi ciki na daga cikin sifofin Khawarij shine idan kuka ga iya sallansu da tsayuwan sallansu da ruku'unsu da sujudansu da karatun ƙur'aninsu, da ku raina naku, sabila da sun iya, wato sun iya sallah ƙwarai da gaske, da ka gansu kamar masu tsoron Allah wajen ruku'u, wajen sujuda, wajen iqama da sauransu. Sannan kuma amma karatun ƙur'anin da suke yi baya shige maƙogwaronsu, iyakan abin da suke yi kan harce, bai kai maƙogwaro ba, ballantana ya je zuciya. Hadisi na huɗu, wanda shine hadisi na ƙarshe wanda zan kawo, hadisin al-Imamu Ibn Ahmad wanda zamu same shi cikin Musnad nasa, wanda yace: haddasana Abu Kamilin haddasana Hammad ibn Abi Galibin qala sami'tu Aba Umamata yuhaddisu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi ta'ala: fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Qala humul khawarij. Imam Ahmad yace Abu Kamil ya bamu labari, Hammadu ya bamu labari daga Abi Galib, na ji Abu Umamata yana ba da labari daga Annabi dangane da faɗin Allah: fa ammal lazina fi qulubihim zaygun, waɗanda a zuciyansu, wannan aya na cikin Suratu Ali Imran kenan, wallazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukaru mutashabihat, fa ammal lazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون كل من عند ربنا Ma yazakkaru illa ulul albab. Allah Ubangiji ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba, shi ya saukar maka da alqur'ani. Minhu ayatun muhkamatun, akwai ayoyi muhkamai wanda muhkamai ne waɗannan ayoyin, hunna ummul kitab, wanda su ne iyaye cikin Qur'ani, wa ukaru mutashabihat, sauran kuma mutashabihai ne. Fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, wanda a zuciyarsu akwai karkata, fayattabi'una ma tashabaha minhu, suna bibiyan ayoyin da a cikin su akwai rikitarwa, ibtiga alfitnati, dan neman fitina, ibtiga tawilihi, da neman kuma sai sun yi tawilin abin ba da yadda Allah ya sauka ba. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To wannan hadisi na Imam Ahmad ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo wannan ayan sai ya ce waɗannan masu wannan sifa su ne khawarijawa, kamar yadda da mu samu cikin Ibn Kasir ƙarƙashin wannan ayan ya kawo wannan bayani ɗin a ƙarƙashin wannan aya na fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min ibtiga alfitnati wa ibtiga ta'wili. To idan muka duba a cikin waɗannan hadisai da mu samu bayani mai gamsarwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan bayani yana nuna maka gaskatan annabtan Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu lallai annabtansa gaskiya ne, tunda ya ba da labarin abubuwan da za su faru tun kafin wannan abun su faru, kuma sun zo sun faru, an gan su ƙarara. Manzon Allah ya ba da labarin mutanen nan, ga sifofin da manzon Allah duka ya faɗa, babu ɗaya daga cikin sifofin da manzon Allah ya faɗa wanda waɗannan mutane ba su cika waɗannan sifofi ba. Sun fito daga zamanin Sayyidina Usmanu ibn Affan radiyallahu anhu, zamanin Sayyidina Ali suka daɗa bunƙasa, suka zo kuma suka mamaye ko ina a duniya, wanda har zuwa yanzu da akwai su. Kuma za mu yi ilhaƙi da zamanin da muke ciki domin mu yi muƙaranan abubuwan da ke faruwa da sifofin da manzon Allah ya faɗa, sai mu yi muƙaranansa da kuma yadda wasu daga cikin waɗannan zamanin wanda suke da awan musulunci, suke da awan sunna, suke da awan imani, suke da awan jihadi, yanda suka masala da maganan da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka a cikin waɗannan hadisai da akwai mu'ujizan annabi na gaskiya da ke tabbatar da gaskatan annabtansa. Ya ba da labari amma tun kafin wannan abin ya faru da shekaru da yawa, kuma wannan abin ya zo ya faru exactly yadda manzon Allah ya ba da labari. To abin da yake gaba kuma shine nash'atul khawarij. Yaushe khawarijawa suka fara? Yaushe suka fara yaɗo, suka fara hayayyafa? To idan muka duba da mu samu shi ma wannan an ɗan yi saɓani a kai. Wasu sun ce khawarij tun annabi na raye, farkon su shine Zulkuwaisara. Wasu kuma suka ce a'a, kamar wanda suka ce tun annabi yana raye farkon su Zulkuwaisara, idan muka duba Ibnul Jauzi wanda ya yi wafati ya rasu hijira yana da shekara 597, ya faɗi cikin littafinsa Talbis Iblis akan cewa khawarij tun annabi na raye farkon su shine Zulkuwaisara At-Tamimi. Haka shi ma Shaharistani ya tafi akan Zulkuwaisara shine farkon khawarij, tun annabi na raye khawarijawa suka fito. Haka Ibnu Hazm shi ma ya faɗi haka. To a daga cikin wasu malamai kuma sun faɗi cewa a'a, khawarij sun fara ne a zamanin Sayyiduna Usman. Daga cikinsu akwai Ibnu Kasir, idan muka duba Albidaya wan Nihaya mujalladi na 7 shafi na 183, za mu samu yayi bayani akan anna nash'atal khawarij kanat fi ahdi Usmana. Farkon khawarijawa a zamanin Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, a zamaninsa suka fara, su suka yi tawaye, suka zo suka yi ta fituntunu, suka zo suka je suka kashe Sayyidina Usmanu, suka je suka shiga cikin jama'an Sayyidina Aliyu, suka ɓace cikin jama'an Sayyidina Aliyu, sannan kuma daga ƙarshe suka je suka tada fitina. Bayan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ya nemi dole dukkanin al'umma su masa mubaya'a, Muawiya kuma ya ƙi yayi mubaya'a. Sayyiduna Ali ya nemi lallai lallai dole Muawiya ya zo ya yi mubaya'a, ya miƙa kansa, ya yadda da jagorancin Sayyidina Ali. Muawiya ya ƙi yayi mubaya'a. To wannan dalili sai ya kawo saɓani mai tsawo wanda idan muka bibi littattafan tarihi duk da mu samu haka. Aka yi ta yaƙi, aka yi ta yaƙi irin su Siffin, su Waqi'atul Jamal da sauransu, da duka abubuwan da suka faru. To bayan yaƙuƙuwan nan ya kai tura, akwai lokacin da ana a Siffin ne yaƙi ya kai yaƙi, Sidna Ali ya fara galba akan wato mutanen Muawiya, ya yi galba akan su, sai suka ɗaɗɗaga Ƙur'ani, suka nemi a yi sulhu da sauransu.
Suka nemi Qur'ani ya zamo alƙali a tsakani da sauransu. Sai Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ya ayyana sahabbansa guda biyu, akwai Talha, akwai Abu Musa al-Ash'ari, akan cewa a yi sulhu, wato a tsayar da maganan zubar da jinin musulmi, tunda wannan yaƙi duka tsakanin musulmi ne. To dalilin cewa da Sayyidina Ali da yardan da yayi akan Abu Musa al-Ash'ari da Talha su jagoranci maganan sulhun nan, a dalilin wannan yasa Khawarijawa suka bauɗe. Dan menene yasa Sayyidina Ali zai karɓi maganan wai wasu su yi tahkimi cikin wannan al'amarin? La hukuma illa lillah. Suka ce ba wani hukunci sai na Allah, ba za su yadda da hukuncin wani ba. Sayyidina Ali ya ce wallahi wannan kalma na la hukuma illa lillahi din kalimatu haqqin ne urida bihal batil, kalma ne na gaskiya amma ba Allah ake nufi ba, ana nufin albatilu ne, ana nufin wato ƙarya ne da zalunci cikin ma'anan cikin la hukuma illa lillah. Anan Harura a nan suka ware, shi yasa aka kira waɗannan kawarijawan a farkon wannan lokacin da Haruriya. Suna tuhumar Sayyidina Ali dan me yasa Sayyidina Ali da ya yaƙe su ba za a ɗibo a mai da wasu bayi ba, ba za a ɗibi ganima ba, me yasa ba za a ribaci mata ba da sauransu. Duka yana daga cikin wannan wadda dalilin da yasa suka bauɗe kenan, sabila da suna da ƙarancin fahimtar nassi na Alƙur'ani. Ba su fahimtar Ƙur'ani daidai, ba su fahimtar hadisai daidai, ba su fahimtar nassoshi daidai. Duk abin da suka gan shi daidai shine daidai, abin da ba daidai ba ne wannan a gurinsu ko da Allah da Annabi sun tabbatar wannan abun ba daidai ba ne. To kuma suna da aƙidu munana, wanda waɗannan aƙidun sun munana yayi na so yayi yaɗo, wanda har yanzu da akwai irin waɗannan aƙidu ɗin, kuma duk wanda yake da irin wannan aƙidan da a ɗauke shi a dangana shi zuwa ga Khawarij. Idan muka duba Dirasatun fil Ahyaqi wal Firaqi na Dr. Nasir, mujalladi na 2, shafi na 28 zuwa shafi na 30, za mu ga yalwataccen bayani da yayi akan aƙidun Khawarij. Haka idan muka ɗauki Alfarqu Bainal Firaq, Abdul Qahir al-Baghdadi, za mu ga yalwataccen bayani da yayi. Haka idan muka duba Maqalatul Islamiyyin, za mu ga yanda Abul Hasan al-Ash'ari yayi yalwataccen bayani. Idan muka duba Al-I'tisam na Ash-Shatibi, za mu ga yalwataccen bayani. Idan muka duba Al-Milal wan Nihal na Shahrastani, za mu ga yalwataccen bayani akan munanan aƙidunsu wanda yake ɗauke da dafi da guba, wanda suka yaɗa shi cikin al'ummar musulmi, wanda zan ambata mana ƙwaya 10 daga cikin aƙidunsu. Suna da aƙidu da yawa, amma zan ambata mana ƙwaya 10 sabila da muna son mu shige mu je ainihin kan abin da muke so mu wayar da hankalin 'yan uwa akai. Aƙidansu na farko shine at-takfiru bil ma'asi, kafirta mutum da saɓan Allah. Dan sun ce Sayyidina Ali kafiri ne, sun ce Sayyidina Talha kafiri ne, sun ce Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari sun ce masa kafiri ne, Muawiya, Sayyidina Muawiya sun ce kafiri ne, Amr ibn al-As sun ce kafiri ne, duk wani wanda yake daga cikin jagorori sun ce kafirai ne su gaba ɗaya. Sayyidina Usman ma sun ce kafiri ne shi, jininsa ya halatta. Dan haka aka ce Abdurrahman bin Muljam wadda ya kashe Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ba kawarije ne. Sun shirya da su kashe Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya da Amr ibn al-As a rana ɗaya, suka shirya da su bi su kashe su gaba ɗaya. Suka zo kuwa wadda Abdurrahman ibn Muljam, wanda shine ya ɗauki kwantarakin shi zai kashe Sayyidina Ali, ya zo ya lallabo Sayyidina Ali zai tafi sallan asubahi, ya daba masa Sayyidina Ali karramallahu wajahu, ya daba masa wuka, ya jini yana zuba, yana zuba, yana zuba. Sayyidina Ali bai kai kwana 3 ba yayi wafati. To su yana daga cikin manya-manyan aƙidun su kafirta musulmi. Duk wanda zaka je kai tsaye ya zo ya ce maka musulmi kafiri ne, wallahi tallahi aqidan kawai. In dai mutum zai ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kaga wani ya zo ya ce masa kafi, wallahi aqidan kawarijawa ne, ba aqidan musulunci ba ne. Sabila da a aqidar musulunci, wanda ya ce la ilaha illallah, ko da wannan la ilaha illallah da wasa ya faɗa, shikenan musulunci ya lazimce shi a gurinka. Sauran ka bar shi tsakaninsa da ubangijinsa, baka da ikon ka yi tadakhuli tsakanin bawa da Ubangiji. Amma ko da wasa ya ce la ilaha illallah, to wallahi jininsa ya haramta maka, dukiyansa ya haramta maka, mutuncinsa ya haramta maka. Ballantana mutum ya ce la ilaha illallah, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi hajji, Ana yin abubuwa na musulunci da shi, ya ce la ilaha illallah, yana waɗannan, ka ce masa kafiri. Wannan aƙida ne na khawarij, wanda yadda na faɗa mana, idan muka duba waɗannan littattafai, kai mu ɗauki Bidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir, za mu ga ya yalwata bayani a mujalladi na 7 akan kawariju da sufofin kawariju da yanda kawariju suke kafirta musulmi wanda yake ce la ilaha illallah, dan sun fara kafirta sahabban manzon Allah ne. Haka Ibnu Taymiyya ya ambata waɗannan sufofin cikin At-Tuhfatul Iraqiyya fil A'malil Qalbiyya. Daga cikin sifofinsu akwai al-khuruju ala a'immatil muslimin, fito na fito da jagororin musulmi, wanda aka ce wannan jagora ne, su fito na fito da shi, su yaƙe shi, saboda su ba su da gwani ko ƙwaya ɗaya. Sayyidina Ali ba gwanin su ba ne, Muawiya ba gwanin su ba ne, ba su ƙaunan ahlul baiti. Yana daga cikin sifan su mafi muni, ba su ƙaunan ahlul baiti, ba su son su, ba su yarda a faɗi darajar ahlul baiti, shi yasa ake kiran su nasibawa. To yana daga cikin sifofin su al-khuruju ala a'immatil muslimin, fitowa akan shugabannin musulmi, su yi fito na fito da su, kamar yadda suka yi ma Sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu anhu. Suka zo suka ce dole sai Sayyidina Usman ya tuba kansa. Sayyidina Usman ya ce ta yaya? Manzon Allah ya ce kar na cire rigan da Allah ya saka min, wata rana za a zo a ce na cire. Suka yi ta burwaya, suka nemi sai Sayyidina Usmanu ya rubuta wasiƙa ya tura su, sun karɓi shugabancin Misra, sun naɗa gwamna da kansu. Sayyidina Usman ya rubuta wasiƙa ya musu stam, ya ce su je, wanda yake gamna a can ya sauka, su ci gaba da shugabancin su a can, su zaɓi wanda suke so su saka a can. Suka ce sun zaɓi ɗan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sun tafi sun yi nisa, sai aka yi wani walankeluwa, aka yi wani rubutu da sunan Sayyidina Usman, aka nemi stamp na ƙarya wadda ba na Sayyidina Usman ba, ko idan ma nasa ne ba da saninsa ba, aka yi tambari da shi aka bayar akan wai Sayyidina Usman ya ce suna isa Misra a kashe su gaba ɗaya. Suna kan hanya kawai sai suka ga wani yana tahowa. Suka ga wani yana tahowa, sai suka ga kaman ɗan aikin Sayyidina Usman ne. Sai suka tare shi, sai suka caje shi, sai suka ga wasiƙa. Suka buɗe wasiƙan, sai suka ga wai a wasiƙan na rubuce Sayyidina Usman ya ce suna zuwa a kashe su gaba ɗaya. Wannan kuma dukkan shirin su ne. Daga nan suka juyo, suka zo suka yi kewaye gidan Sayyidina Usman, suka ce dole sai Sayyidina Usman ya miƙa kai. Sayyidina Usman bai miƙa kai ba. Sati 2 Sayyidina Usman suka hana masa fita ma kwata-kwata. Daga ƙarshe Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya turo Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein, ya ce su tsaya a kofan gidan Sayyidina Usman, kar su bari wani ya keta ya shiga. Suka dira ta katanga, suka yanka Sayyidina Usman yankan rago, yana karanta Alkur'ani kuma na azumi. Aka ce yana daidai wannan ayan fasa yakfikahumullah, a daidai wannan ayan, a daidai wannan ayan suka yanka shi. Suka zo kuma suka shiga cikin jama'an Sayyidina Ali, suka dilmiya a ciki. Bayan sun dilmiya, suka zo suka yi ta kawo husuma da rigima, suka yi ta tada, wanda mafi yawa husuma da rigingimu kawarijawa suna da hannu 100% cikin wannan abu. Don haka manzon Allah ya ce daga su fitina ta fito, kuma fitina zuwa gare su za ta koma. Daga su fitina ya fito, kuma zuwa gare su fitina zai koma. To yana daga cikin sifofinsu alkuruju ala a'immatil muslimin, yana daga cikin sifofinsu alkuruju ala jama'atil muslimina wa mu'amalatihim mu'amalatal kuffari, su yi fito na fito da jama'an musulmi kuma su ce musulmi kafiri ne. Yana daga cikin sifofinsu su ce wani kafiri ne, mai tawassuli kafiri ne, mai tabarruki kafiri ne, mai shi'a kafiri ne, mai kaza kafiri ne. Kalman kafirci har da ka ji suna ce a kai shi wuta, a kai shi wuta. Wallahi duk wanda zaka ji yana ce a kai wani wuta, wallahi ba kawarije ne. In ma ya san shi khawarij ne, in ma bai san shi khawarij ba, wallahi tallahi shi khawarij ne. Saboda sifan kawarijawa ne suna mayar da musulmi tamkar kafirai, kai suna halarta jinin musulmi, suna ce musulmin da bai yarda da fahimtansu ba, bai yarda da ra'ayinsu ba, kafiri ne, halalul mali wad dami, jininsa ya halatta, dukiyansa ya halatta. Yana daga cikin kuma wato aƙidunsu tasrifun nusus, juya nassi. Ga yanda nassi ya fuskanta, sai su ɗauko nassi su canja masa direction domin nassin ya dace da son zuciyansu da abin da suke so su gamsar da waninsu a kai. Sai su ɗauko nassi na Alƙur'ani, sai su ɗaura wa mutum, su ɗaura wa bayin Allah Kamar yadda na taɓa jin wani jahilin mutum wanda ban san da me zan misalta shi wajen sufantuwa da khawarijawa ba, wallahi ban sani ba. A cikin sufofin khawarijawa babu wanda bai ɗauka ya saka ba, kuma a wannan zamanin yake, amma yana ce shi Ahlus sunna ne, shi sunna yake karewa. Irin wannan yanda aka ce yana daga cikin sufofinsu tasrifun nususi din, naji ya ɗauko ayan istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karatan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Ya ɗauko wannan ayan ya ɗaura shi akan bayan Allah su Shehu Abdul Qadir Jilani, shi Shehu Ahmad Tijani, wanda wannan ayan an saukar da shi ne akan kafirai, an saukar da shi ne akan masu bautan ɗagutu aka saukar da wannan ayan, istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. Har ma wannan ayan yana nuni ne akan alkiyama ta tashi, an kai kafirai wuta da su da wanda suke bautansu, sai su wanda suke bautansu, wanda suke musu bauta, waɗanda suke bautawa kenan, sai su ce ina istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, wanda suka yi biyayya ma ɗagutu sun zo suna ce dama ba mu bi ku ba, wanda su ma aka bi su suna cewa mu babu ruwanmu da ku, istabarra allazina tubi'u, ba ruwanmu da ku, mun barranta da ku, min allazina taba'u wa ra'awul azaba, sun ga azaba ga dangadan, wa taqadda'at bihimul asbab, duk dalilai ya yanke. Sai aka ɗauko wannan sifan sai aka ce na 'yan ɗariƙa ne, aka ɗauko wannan sifan aka ce na waliyai ne, aka ɗauko wannan sifan bayan kuma wannan aya a dukkanin asbabun nuzul da zaka duba, wannan ayan tana magana ne akan kafirai waɗanda suke bautan dodanni kuma bayan Allah. To yana daga cikin munanan aƙidunsu juya nassi daga yanda nassi yake nufi zuwa ga abin da san zuciyarsu yake nufi. Sannan yana daga cikin alamomin su kasratul qurra aljahla, makaranta, kaga masu karatun Qur'ani, karatun Qur'ani da yawa a bakin su, amma jahilai ne, ba su san menene fassaran Qur'ani ba, ba su san me Alƙur'ani yake nufi ba, amma da kaga suna yawan karanta Qur'ani. Wannan yana daga cikin sifofinsu. Sannan kuma akwai zuhuru sima isalihina alaihim wa kasratul ibadati kas-salati was-siyami. In kaga sifan su da kaga sifa na salihai. Idan ka gansu da ka gansu da sufa irin na salihai, da ka gansu sun yi rawani, za ka gansu suna magana, suna son suna gaskiya a maganansu, da ka gansu kaman masu cika alkawari, za ka gansu kaman masu amana, za ka gansu masu tsanani akan cewa su suna kare sunan manzon Allah. Duk wannan yana daga cikin sifofinsu. Ka je ka ɗauko littattafan da aka yi rubutu akan sifofinsu da rubutu akan alfirakul islamiyya, za ka tabbatar da waɗannan sifofi. In ka gansu ka ji maganansu, sai ka ce wallahi a gurin waɗannan tsoron Allah ya ƙare. Idan ka ga mu'amalansu, sai ka ce wallahi a gurin waɗannan musulunci ya ƙare. Idan ka ga azuminsu, sai ka ce wallahi waɗannan ba wanda ya kai su iya ibada. Amma dukkan manzon Allah ya ce wallahi ƙarya ne, sabila da musuluncinsu bai je zuciyansu ba. Sun ɗauki musulunci shine tsatsauran ra'ayi, ra'ayin riƙau. Don haka na daga cikin sifofinsu zuhuru sima usalihina alaihim, bayyanan alamomi na salihan mutane da kuma yawan ibada da yawan azumi, suna da wannan sifofi ɗin. Daga cikin sifofinsu kuma akwai aljahalu bis sunna, rashin fahimtar sunnan manzon Allah. Rashin fahimtar sunnan manzon Allah, amma da su ce maka su suka fahimci sunnan manzon Allah. Rashin fahimtar Qur'ani, amma za su ce maka su suka fahimci Qur'ani. Sannan yana daga cikin sifofinsu yaktuluna ahlal Islami wa yad'una ubadal awthan, suna kashe musulmi, suna haɗa kai da Kirista, wanda duk yanda kai, duk yanda za ka yi, dole sai ka nemo wata ƙungiya wadda za ka ga wannan ƙungiyar ta dace da waɗannan sifofin. Ba na son na ambaci wani ƙungiya, amma ina son mai bibiya na da kansa ya yi judgment, ya ga waɗannan sifofin da waye kama. Kuma waɗannan sifofi da nake faɗa ba ni na faɗa ba, ba ni ne na tsara na ce haka sifan khawariji suke ba. Idan ka duba duk littattafan musulunci tun daga ƙarni na farko, an tabbatar da waɗannan sifofi. Sayyidina Ali da yake sifanta su cikin Abu Dawud, sunan, kamar yadda Abu Dawud ya kawo, ya sifanta shi da Zulkuwaisara da ya tashi a gaban manzon Allah, ya yi wannan rashin ladabi ga manzon Allah, ya zagi manzon Allah. Na farko, Sayyidina Ali da yake sifanta sifofinsa ya ce wannan mutum Mushammirul izar, mai ɗagaggen gyauto ne, kassul lihiya, mai yalwan gemu ne, dantsansa manya-manya ne, idansa jajaye ne. Shine tashi yayi wa manzon Allah wannan su'ul adabi. Manzon Allah kuma ya ce wannan mutum ya kharuju min fi di'i hadha rajul, ko kuma fi aqibi hadha rajul, a ƙarshen wannan mutum ko a tsatson wannan mutumin ga wasu mutanen da za su fito nan waɗanda sun iya karatun Qur'ani, waɗanda in kuka ga sallan su da ku raina naku, waɗanda in kuka ga zaka, in kuka ga kaza, in kuka ga kaza, in kuka ga kaza, wanda kuma duk waɗannan sifofin da manzon Allah ya faɗa duka suka zo suka tabbata, babu ɗaya daga cikin abubuwan da manzon Allah ya faɗa wanda bai tabbata ba. To yana daga cikin sifofin su kashe musulmi, su halatta jinin musulmi bayan sun kafirta shi sun ce ɗan wuta ne. Dan da su fara farko daga bid'antarwa, su ce wani ɗan bid'a ne, wani mubtadi'i ne. Dan haka tunda mubtadi'i ne ya zama kafiri, tunda kafiri ne ya zama mushriki, shikenan sai kawai a yi ta fito da ayoyin da aka saukar akan kafirai ana ɗaura masa har a hukunta shi da jininsa ya halatta kawai, sai a ce a kashe shi, ya halatta a kashe shi. Wannan bayani da nake yi na sifofin kawarijawa, idan muka duba littattafan da na ambata mana, kuma duka littattafai ne na Ahlus sunnati wal jama'a, duka da mu je mu taras da waɗannan abubuwa. Idan muka je muka duba sahihul jami'u na Bukhari, haka za mu tarar da waɗannan sifofi. In muka duba sahihu Muslim, haka za mu tarar da waɗannan sifofi. In muka duba musnadu na Imamu Ahmad, haka za mu tarar da waɗannan sifofi. Idan muka duba sunan Tirmizi, haka za mu tarar da waɗannan sifofi. Idan muka duba Abu Dawud, haka za mu tarar. Idan muka duba Nasa'i, haka duka za mu ga waɗannan sifofi ɗaya bayan ɗaya sun tabbata akan waɗannan mutane da suka yi fito na fito da annabi, ko ka wannan mutum da ya fito na fito da annabi, wanda annabi ya ce da su zo su bayyana, kuma sahabban manzan Allah suka zo suka yi ta faɗa mana sifofinsu da alamominsu, wanda ga sifofin nan ɗaya bayan ɗaya suna tabbata. Yana daga cikin sifofinsu wato kashe musulmi, su yaƙi musulmi, su haɗa kai da kafirai. Sifa na 10 wanda daga shine na rufe sifofinsu kenan, shine suna tabbatar da ayoyin da aka saukar da su akan kafirai, kamar yadda na faɗa mana a baya. Ayoyin da aka saukar da shi akan mushrikai sai su ɗauko su ɗaura shi akan musulmai, su ɗaura shi akan muminai. Kuma duk wani wanda zai yi abu daidai a duniya, kowaye ba daidai yake yi ba, su ne suke yin daidai. Shi yasa idan muka duba su kawarij da sifansu tun daga wancan zamanin har zuwa yanzu, da mu samu waɗannan abubuwan da zan faɗa mana. Na farko, takfir, kafirta musulmi. Na biyu, tabdi', at-tabdi', bid'antar da musulmi. Na uku, Allah mazhabiyya, babu mazhaba. Dan sun kafirta Imam Abu Hanifa, sun kafirta Imam Malik, sun kafirta Imam Shafi'i, sun kafirta Imam Ahmad ibn Hanbal, sun kafirta dukkanin a'immatul mazahibi, kafirai ne a gurinsu. Dan zo na karanta mana gurin da su khawarij na zamanin na can wancan zamanin da khawarij na wannan zamanin, duk a gurinsu waɗannan a'immatul mazahibi ɗin kafirai ne, kuma duk wanda yake bin su yana bin ɗagutu ne, yana bin dodo ne. Ya ga cikin aƙidinsu Allah mazhabiyya, mazhaba kafirci ne. At-ta'anu fi a'immatil fiqhi wa a'immatil hadisi, malamai a'imma na fiqhu gaba ɗayan su sun soke su, sun kafirta su. A'imma na hadisi gaba ɗayan su sun soke su, sun kafirta su. Kaman Imamu Tirmizi, Imamu Tirmizi kada'an suke ce masa kafiri, kada'an suke ce Imamu Tirmizi kafiri ne. Mai sunan Tirmizi kada'an suke ce masa kafiri ne. Sannan kuma yana daga cikin sifofinsu ihya'u fikratil irhab, yaɗa tunani irin na ta'addanci, wanda dukka insha Allahu za mu zo kan waɗannan sifofi. Kuma insha Allahu ina ganin karatunmu na yau a nan zai taƙaita. Insha Allahu a zama na gaba, sai dai talkisin da zan yi mana na karatun nan shine mun yi bayani akan khawarij, mun yi bayani akan sunayen khawarij da nau'o'insu, mun yi bayani akan hadisan da manzon Allah ya yi bayani akan khawarij, mun yi bayani akan farkon yaɗuwan khawarij, sannan a ƙarshe mun yi bayani akan munanan aƙidun khawarij. Mun tattauna abu guda biyar kenan a abin da ya shafi ɓangaren khawarij. A karatunmu na gaba za mu yi bayani akan Shi'a da Mu'tazila da kuma Qadariyya, wanda da su ne za mu cika Ƙungiyoyi ƙwaya huɗu da muka ce insha Allahu za mu yi magana akai, insha Allahu su ne: mun tattauna Khawarij yau, za mu yi magana akan Shi'a, za mu yi magana akan Qadariyya da Mu'tazila, insha Allahu za mu yi magana akan wannan da yardan Allah. Sai mu zo kuma mu ɗauko Ahlus Sunna, jama'atu Ahli Sunnati wal Jama'atu Ahli Sunna, mu ɗauko su mu ga yaya Jama'atu Ahlus Sunna yake, su waye Jama'atu Ahli Sunna, Ahlus Sunna, su wane ne aka ce su ne Ahlus Sunna? Ahlus Sunna wadda ake yi a yanzu daidai yake da Ahlus Sunna na magabata? Sai mu yi ta'arifin wannan. Sai mu zo kuma mu gangaro zuwa ga wato yanda aƙidan ƙungiyoyi ya yi tasiri, ya yi naso a zamanin da muke ciki, da kuma sharrinsu da aibobinsu wanda ya kamata mu nisance su kuma mu nemi tsarin Allah daga waɗannan aƙidu ɗin. Don haka muna roƙon Allah, Allah ya gyara mana imaninmu, ya ƙara mana son manzon Allah, Allah kuma ya raya mu musulmi, ya kashe mu musulmi, Allah ya haɗa kan al'umman musulmi. Duk wanda yake son ya fasa kan musulmi, Allah Ubangiji ya nisanta shi da manufansa, Allah ya tarwatsa manufansa, ya tarwatsa shirinsa. Allah Ubangiji ya kawo mana madadi na rahamansa, ya saukar mana da indararo na ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatanmu, da ƙaunan iyalansa da ƙaunan sahabbansa. A nan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.